Wannan shafin ne domin ka ji wannan labari na Fati Nijar, irin abubuwan da take faɗa. Za ka ji gaskiyar magana da kuma yadda abubuwan. Za mu so ka ɗan yi mana subscribe ko kuma ka latsa mana ƙararrawar sanarwa. Wato mawaƙiya Fati Nijar ta yi magana ne akan wasu matasa a Nijar da suke amfani da kafar sada zumunta wajen zage-zage, inda ta ce ɗabi'arsu ta jawo wa ƙasar Nijar ɗin zagi da cin mutunci daga wasu ƙasashe. A cewarta, waɗannan zage-zage sun sa ana kiran 'yan Nijar da jahilai ko kuma su ce musu raƙuma, sannan sun ruguza mutuncin ƙasar baki ɗaya. Lallai waɗannan kalaman su ne suka fito daga bakin zaƙaƙuriyar mawaƙiya, wato Fati Nijar, inda ta yi wa samarin Nijar ko kuma 'yan social media ɗin Nijar nasiha da irin abubuwan da suke yi da kuma jan kunne irin wa wato su shugabanni waɗanda suke gani su ne suke riƙe da ƙasar, inda take baranta kanta kuma take nuna irin abubuwan da wato 'yan Nijar ɗin suke yi, musamman ma matasa a kan social media. Yawanci za ka ga 'yan social media ɗin Nijar suna yawan zagi, abu kaɗan sai ka ga mutum yana yawan zagi. Akwai 'yan social media biyu zuwa uku zuwa huɗu da ni kaina na sani, wato ba su da wani aiki sai zagi, musamman Bube. Bube ya yi ƙaurin suna wajen zagi sosai da sosai. Duk abin da aka yi ko na wasa ne ma sai ka ji Bube yana ɗura ashariya da dai sauransu. Lallai abubuwan nan da irin waɗannan mutane suke yi a social media ba abin a yaba ba ne. Abubuwa ne na kushe wanda dole dai mutum ɗan arziki ne kuma ya fito daga gidan arziki, ba ta yadda za a yi ya dinga yin irin waɗannan ɗabi'a. To wannan ɗabi'a ta fito daga wancan yanki ne na Nijar, inda ma yanzu muka ga yawanci ana ta nuna su, ana ta yi musu kuma kallon waɗannan irin abubuwan da Fati Nijar ta faɗa ɗin akan ana kallon su akan raƙuma da kuma jahilai, wanda yawancin mutane musamman ma a Najeriya a haka suke kallon su, saboda ba sa yin magana da wato zahiri, sai dai kawai idan abu ya zo su ta zage-zage ba hujja. To Allah ya sa dai mu dace. Wannan shi ne abin da muka ga ya kamata mu kawo muku ku sani, wanda ya kamata 'yan Nijar ɗin ya kamata su sassauta kalamansu kuma su canza yadda suke gwagwarmaya. Ba haka ake gwagwarmaya ba da zagi, gwagwarmaya ba a yin ta da zagi. Gwagwarmaya da hujja ake yin amfani. Idan mutum ya aiki, ka zo da hujjarka, shi ma ya zo da hujjarsa. AMD TV Hausa.